أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin waɗanda rayuwarsu da lafiyarsu za ta kawo wannan rana ta Juma'a daren Asabar, wacce falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ribanci wannan lokaci da kuma dama da ya bamu. Muna roƙonsa cikin yalwar rahamansa da ya rahama wa shi babban malaminmu, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ya albarkaci abin da ya bari na karantaswa da ya yi tsawon shekaru, da iyalai da kuma almajirai da kuma abokai da ya basu baki ɗaya. Wannan littafi wallafan shi babban malaminmu shi muka saba karantawa a daidai wannan lokaci, mai suna Miftahu Talib, mabuɗi ga ɗalibi. Mabuɗi ne wanda zai buɗe ma ɗalibi ƙofa don ya samu shiga ya fahimci asalin haƙiƙanin aƙida ta musulunci da kuma yadda zai yi mu'amala da waɗanda suke musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Littafi ne da malam ya tattaro abubuwa da yawa a ciki, wanda muna unwani na 139. Unwani na 139 nan yana magana ne akan abin da ya shafi muwazana, auna tsakanin kyawawa da munana na mutumin da ko malamin da ake so a san cancantuwarsa na rawaito sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma a lokacin da idan ya samu zamiya wani irin martani za a masa. Shi ne malam yake ta mana bayani, ya kawo mana ka'ida ta farko, ka'idar muwazana, bi ma'ana ka'idar a auna kyawawan mutum da kuma munanansa, wanda ya samo ne daga asalin Fadilatu Sheikh Abi Abdul Mu'iz Muhammad Ali Farkus, Allah ta'ala ya masa rahama. To malami na ci gaba da bayani cewa a lokacin da malami ya samu zamiya, to lallai ba shiru ake ba, za a yi martani ma wannan zamiya, sai dai akwai wasu matakai da za a bi, amma kuma saɓanin yadda waɗansu suke rayawa cewa in malami malami ne na Ahlus sunna ya samu zamiya, to su sun ɗauka cewa idan har girmansa ya kai girma sai dai a yi shiru kawai, ba za a ce komai ba, ko kuma in za a ce wani abu to sai dai a yi ta yabonsa bisa dabara, a yi ƙoƙari a gyara abin da ya na kuskure. Shi ne malam yake so ya nuna mana cewa in dai har za a fi tafarki ne na magabata, to gaskiya magabata ba haka suke yi ba. Abin da ya tabbata shine sukan fifita sunnar annabin ne sallallahu alaihi wasallama akan shi shekaru ko karatu ko mutuncin malamin, tare da kuma kiyaye masa nasa mutuncin. Ba za ka samu sun zo suna martani na kuskuren malami su kuma ci mutuncin malamin ba. Amma Akwai lokacin da idan sun duba kuskuren, kuskure ne mai girma, ya taɓa sunna, to sukan kausasa masa lafazi, domin akwai waɗanda suke ruɗuwa da wannan malamin, waɗanda su in ba shi ya yi magana ba, maganar ba daidai ba ce. In ko shi ya faɗi magana, ko ba aya ko ba hadisi, haka take maganar take. To dole sai an saukar da mutane daga wannan fahimta, su fahimci cewa malami yakan samu daraja ne a lokacin da ya martaba ya kuma daraja sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai malamin da karatunsa ya kai, kuma kyakkyawan tsammani na tsoron Allahnsa ya kai, amma matsayinsa na ɗan adamtaka sai ka samu ya sauka a layi. To wannan dole ka kyauta masa lafazi, ka kyautata harshe wajen masa martani ko kuma wajen gyaran kuskuren da ya yi. Amma malamin da kai ka san karatunsa ya kai, amma kuma bisa ganganci saboda kawai ya saba ma fahimtar wani malami ɗan uwansa, in ma saboda ba ɗan ƙungiyansa ba, in ma saboda ba ɗan mazhabarsa ba, sai shi ya duba me wannan malamin ya faɗa, sai ya khalafa masa bisa son zuciya. To kaga wannan shi zaka masa mu'amala irin abin da ya mu'amalanci shi wannan malamin da shi. Malam ya kawo mana wasu kasidu guda biyu a karatunmu na ƙarshe, wanda wannan kasidu kamar suna cikin sharhi na Bulugul Maram na Imam San'ani, wanda yake cewa: "Alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa limudhhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari." Yake cewa a lokacin da zaka yi martani ma malami ko kuma kaga gyara kake so ka yi, to akwai wasu hanyoyi ko ababen da idan ka yi amfani da su ba za a ce ma ka yi giba ko cin nama ba. Sai ka mana abubuwa guda shida, wanda malam abin farko shine sai ya ce mutumin da aka zalunce shi. Idan an zalunci mutum, nan ƙarin har yanzu ya guje su. A lokacin da aka zalunci mutum, to ba laifi ba ne shi wanda aka zalunta ya fito ya yi bayani a fili, ya nuna cewa an zalunce shi. Musamman kuma idan ya je gaban mutumin da ya san yana da ƙarfin faɗa a ji, wanda zai iya ɗaukan hukunci ko mataki akan wanda ya zalunce shi. To idan ya je gaban wannan mutum ya ce wane ya zalunce ni, ya ambaci sunansa, wannan bai zama cin nama ba, bai zama giba ba. Hakanan wanda yake so ya fahimci wani abu, wani malami ya faɗi wani abu, shi kuma bai fahimta ba, sai ya zo wajen wani wanda yake ganin zai fahimtar da shi, ba laifi ba ne ya ambaci wannan malami. Haka mutumin da yake so ya nusantar da mutane daga barin ɓarnan wani malami, wanda shi malamin kawai an san shi da ɓarna ne, don ya ja kunnuwan mutane su fahimci hatsarin wannan malami, to shi ma idan ya ambaci wannan malami ba laifi ba ne. Wanda irinsa ne kake samu wasu dokoki wanda ake ce musu dokokin ƙasa, wasu daga ciki hega sun ci karo da abin da musulunci ya tabbatar. Kuma ba abin mamaki ban daman dokan ƙasa ya ci karo da dokan musulunci, saboda daman dokan ƙasan tsari ne, shiri ne na ɗan adam, ɗan adam kuma ba Allah ba ne. Da kuma ƙari akan haka, yawanci waɗanda suke yin waɗannan dokoki wanda suka mulki ƙasan ne, ko kuma waɗanda suka riƙe ƙasan a matsayin mulkin mallaka. To ka iya cewa kusan dukansu ko yawancinsu ba musulmai ba ne, kafirai ne. To sukan duba su ga menene zai hana ku bin shari'ar ku, sai su sa muku a matsayin dokoki. Allahumma in daga baya kuka zo kuka fahimci cewa fa kuna da addini, kuka dinga zama kuna sauya dokokin ɗaya bayan ɗaya, Har a ce yau an dawo tafarki, to wannan kuma. Amma in ba haka ba, in aka bi dokar su da suke sawa, to babu doka ɗaya da za su saka face ka samu in ba kai tsaye tana cin karo dokar musulunci ba, to sai dai kawai in har sun ga dokar musuluncin tana dokan musulunci na goyon bayan tasu dokar, to sai su tabbatar da wannan doka. Amma ba haka ba, a lokacin da mutum ya yi barna, ka zo ka ce wane maɓarnaci ne, ga irin ɓarnarsa, wai ya ce wai doka ne, wai yanzu ka yi cyber wane ne, sai a kama ka kai ja ɗaure ka. Ba fa zagi kai ba, ka fito ne ka faɗi ka toɓara da kuma ɓarna da wannan malamin yayi wa musulunci. Kuma abin da yake faruwa yanzu kenan, in dai kana kallon abubuwan da suke faruwa a kafafen sadarwa, irin ɓarna da wasu malamai suke da sunan karantarwa, to abin sai ya baka takaici. To shi yasa malam yake cewa a lokacin da kake so ka hazzara mutane, ba laifi ba ne ka ambaci mutum da irin barnarsa saboda mutane su nesa da shi. Na huɗu ko na biyar, a lokacin da kake nema a taimake ka, za ka iya bayyana ga irin nau'in taimakon da kake so a maka akan wane ko akan su wane, musamman idan ya shafi addinin musulunci. Sai kuma lokacin da gusar da munkari, abin ki na musulunci wanda an shigo da shi cikin musulunci, bid'a ne, wasu barna ne, an ce namiji zai auri namiji ko mace ta auri mace, to duk wannan a wannan lokaci ba laifi ba ne ka fito ka yi bayani, ka ce ƙasa kaza, mutum kaza, wane kaza yana so ya ɓata addinin musulunci. To malam sai ya ci gaba da cewa haza wannan kenan. Walaula daruratu tathabbuti wal bahthi, malam ya ce da ba dun buƙatuwa da ake da ita na neman tabbaci da kuma a yi bincike kafin a ce annabi ya ce ko annabi bai ce ba, lamaqtahama haula ulama'u hadha al-bab al-khatira, da waɗannan malamai ba su yi kutse cikin wannan ƙofa mai hatsari ba. Domin ka zo ka ce da ka yi bincike game da ɗabi'an wane, abu ne mai hatsari, abu ne mai hatsari. Hasali ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jan kunne, ya ce wanda ya yi tatabbu'i na al'auran ɗan uwansa, to sai Allah shi ma ya bibi al'aurarsa, kuma sai Allah ya fattaka shi ko da a tsakiyar kasuwa ne ko kuma a cikin gidansa. Kaga kenan ba abin al'auran mutum, ba ruwanka da rayuwar mutum. Mutum yana rayuwarsa, ba shi ya ci gaba da rayuwarsa. In har ya faɗo babin da awa ya faɗi abin da ba daidai ba, to shine fa a nan malamai saboda darura darura ba za ka zo ka ce annabi ya ce ba, kuma a samu annabi bai ce ba. Kuma annabi sallama ya yi nuni cewa za a zo a samu haka. Man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya bisa ganganci. Kuma kafin rasuwansa an samu da suke maƙaryatan, tunda har annabawan ƙarya an samu a lokacinsa. An samu Musailama, ya ce shi annabi ne. Kaga ai babu ƙarya da ta tafi girma kaman ga annabi a zamaninsa, ga nan sahabbansa, sahabban nan ba su ma ga mutuwa ba, ka zo ka ce kai annabi. To in har wani zai ce shi annabi ne, kuma ya zo ya kirkiro magana ya ce annabi ya ce, shi zai fi bashi wahala? Ba zai bashi wahala ba. Wannan buƙatuwa na a tabbatar a tsaftace maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa ake binciken waɗanda suke rawaito maganganu. Amma baka shiga cikin ruwatu ba, baka shiga cikin masu rawaitowa ba, ba ruwan wani da taɓa rayuwarka. Za a shiga a bincika kai mai adalci ne ko maha'ini ne, barawo ne, mazinaci ne, ɗan tasha ne, ba wanda zai wannan binciken. Amma daga zaran ka ce za ka shiga ka rawaito abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, to sai fa an tabbatar ka cancanci haka baka cancanci haka ba. To wannan ita ce darurar. Wa ma tajashamu min ajlihi anwa' as-su'ubat, da ma abin da suka ɗau nauyi suka lamunta sakamakon wannan aiki na binciken halin wanda zai rawaito maganar annabi na dukkanin dangogi ko nau'uka na wahalhalu. Daga mutum ya tashi daga garin da aka haife shi ya tafi wani garin akan jaki ko raƙumi ko da ƙafa, ya je an ce masa wane ya rawaito hadisi kaza, ya je ya ji wanan nan waye shi, ya cancanci rawaito magana annabi ko ba zai ma annabi ƙarya ba.
Sun sha wahala da kafansu ya farfashe, sun gagara cin abinci, sun sha ruwa maras kyau, sun kwana a wajen da yake da sauro da sanyi, wai saboda binciken abu ɗaya ko mutum ɗaya ko hadisi ɗaya. To haka inda har ba dan wannan darura ta tsaftace hadisan Annabi sallama ba, waye zai wannan wahala? Ba wanda zai wannan wahala. A ce ka bar iyalanka, kai tattaki, ka shiga kwazazzabo, ka tafi wani gari, ka wahala, wai dan ka tabbatar Annabi ya ce ko Annabi bai ce ba. Sai magana Annabi ne kawai ake masa wannan aikin. Wa mukhtalafan al-makarih, da ma wasu ababan kyama mabambanta da suka yi ta samu. Ka je wani garin, wani sarkin ya sa a wahalar da kai, a maka bulala idan an ji aƙidarka. Dan da yawanci sun samu irin wannan matsalolin. In ga bakon malami ya zo gari, ɗayan biyu ne yawanci yake kawo shi. In ma ya zo ya ji labarin akwai wani malamin da ya fi shi, ya zo don ya samu wasu isnadan wasu hadisai ko ma mutum na wasu hadisan, abu na farko kenan. In ma kuma ya zo don ya yi bincike akan wani wanda aka ce masa yana daga cikin wanda suka rawaito magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana jin bako ya zo, malaman bid'a da mugayen malamai na gari sai su kai kukansa, sai su kai su je su kai ma shugaba, masarkin wannan gari, su ce mun ji wani bakon malami ya shigo, za ka a bincike shi. To shine fa sai kaga an zo an rubuto maka menene aqidar ka game da kaza. Yawanci in ka koma shuruh na sunan ɗin nan, abin da ya faru kenan. Sal musamman irin kamar Kitabut Tauhid ma na Malam Abdul Wahhab, ko da ba shi ba, wancan ɗaya littafinsa da yayi, wanda yayi magana ne shi ma risala ce a irin zubi kamar sharhi na sunna. Irin su Imam al-Baghawi sun yi sharhi sunna akan irin wannan matsalar. Imam tabari haka, Abu Ja'far shi ma yayi irin wannan, ya wallafa wannan sharhi, ya kira shi ma da Sarihus Sunna. Irin wannan ne duk ya rubuta ma tambayoyi, irin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da ma 'yan cancan dai bayan, irin su Imam Abu Hatim Ar-Razi da kuma Abu Zur'ata Ar-Razi, dukkan su waɗannan sun yi sharhi sunna. Me yasa suke yi? Saboda irin wannan in sun zo gari sai a zo a ce to muna so mu jira aqidar ka, muna so mu ji fahimtar ka. Muna daga cikin dalilin da yasa shi ma malam ya rubuta wannan littafi. Wannan littafi nasa ɗaya daga cikin dalilan kenan, saboda wata rana kada ka zo ka ce baka san aqidar malam akan abu kaza ba. To aqidarsa tana cikin littafinsa. Kuma babu wanda zai rayuwa da wannan malami ya zauna a wannan makaranta tsawon shekaru da aka ɗauka ana karantarwa face shi a karan kansa zai iya gaya maka manhaji na malamin nan. Kawai ka zaunar da shi ka ce masa menene tafarkin da shi malam Allah ya masa rahama yake tafiya, wallahi zai gaya maka, ko ba malami ba ne. Saboda man kaso biyu ne, ko kai malami ne ko kai almajiri. To malami ne ya tafi, dukkan mu almajirai ne, ba wani a cikin mu wanda za da mu wanda za mu zo wai mu zauna a nan, da kuma ku da kuke zama ku yi haƙuri don ku saurara, ba wani a cikin mu ɗaya wanda za a tare shi a ce masa menene manhajin malam bai gaya maka ba, babu shi, babu, kowa ya riga ya sani. To duk dalilin sa suke wannan abun kenan. To a wannan process din shine zaka samu idan sun ga wani ya zo ya kawo takala ma sunna, idan suka masa martani sai ga kuma ƴan kuci ku ba mu sun fara cewa a'a wane kaza wane kaza wane kaza. Amma duk abin da suke wannan shuruh na sunna din kenan. In ka zance maka sharhi sunna kaza, wallahi ana so ne a gaya maka wai aqidar su, manhajin su irin manhaji ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Babu abu guda ɗaya da suke tafiya a kai wanda ya saba ma karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu. Wanda hatta kai wasunsu hatta in mutuwa suka zo yi sai ka samu ƙoƙarin ɗabbaka sunnar ma ake a wajen mutuwarsu. Yanzu misali ka ɗauki Abu Zur'a, in ba na manta ba, Ar-Razi, lokacin da ya zo rasuwa, abin da ya faru, abokansa da ma daga cikin ɗalibansa suna kewaye da shi. Sai suka gaje ga nan alamu ne na nuna cewa kamar wane ba zai tashi ba. Sai suka yi wata ɗabi'a ta dai su tabbatar da sunna Annabi sallama. Sai wannan ya fara kawo isnadi, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, sai zo kan Salih ya tsaya. Wani isnadi sai ya kawo? Isnadi hadisin da sallama yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Saboda wai girman sa yanzu suna jin nauyi su ce ka ce qul la ilaha illallah, suna jin nauyi su ce masa ka ce la ilaha illallah. Sai ko suka kawo isnadi saboda ana maka cewa su malaman suna, saboda shi Abu Zur'a malamin hadisi ne. Sai ɗaya ma sai ya kawo ya taɓo isnadin, sai ya zo kan Salih ya tsaya. Kawai da ya ji su, sai shi ma ya ɗauko isnadin, da ya zo kan Salih, ya wuce kan Salih, ya zo kan Qatada wanda shi ya rawaita hadisin daga Annabi sallama, sai ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, yana faɗi ko sai mutu. Kaga har wajen mutu ko ina suke su ya sun ɗabbaka wannan sunna. To shi yasa yawanci zaka in dai malamin sunna ne ba fa ya rabuwa da sunnar a ko ina yake. Rayuwarsa farko har rayuwarsa ƙarshe sunnan ci. Ba dai taɓa yadda da bid'a ba. Wallahi yanda suke tsanan bid'a, wallahi haka suke tsanan shirka. Saboda bid'ar ai ita ma takan iya kai ka zuwa ga shirka. Kuma bid'o'i nawa suka kai mutane zuwa ga shirka? Shi yasa an samu wannan magabaci wanda zai yi wahala ka zo da ka yi magana akan shirka ko bid'a baka kawo maganarsa ɗaya ko biyu ko fiye ba. Zai yi wahala. Al-Fudail bin Iyad, Allah ya masa rahama, yake cewa wallahi ya zai iya cin abinci da ba Yahudi da ba Nasari ta, amma ba zai iya ci abinci da ɗan bid'a ba. In ya san kana zuwa coci a matsayinka na Yahudu ko Nasara, kana bin littafin Attaura ko Injila, zai zauna ya ci abinci da kai, amma in kai ɗan bid'a ne, ce wallahi ba ta taɓa ci abinci da kai ba. Ka duba ne suke kyamar bid'a. Kuma wannan yana nuna maka tsananin fahimtar su ne da me? Da Qur'anin Allah da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ya halatta maka cin abinci Ahlul kitabi. Ko? Ya halatta maka cin abinci Ahlul kitabi. Amma bid'a yawanci bid'ar mukaffira ce, musamman bid'o'in da ake yi yanzu. Bid'a ne na bautan kabari, bid'a ne na neman taimako a wajen wani wanda ba Allah ba, bid'a ne na a nuna maka cewa wani wanda ya zo daga baya ya fi wanda ya zo daga farko falala da girma da daraja. Duk ɗariƙun nan ba wanda ta kai shekara 400 da aihuwanta, dukkansu ba wanda ta kai shekara 400. Tsanani ka ce to, in ma irin Ƙadiriya ce a ce to ita jima, a ce ta fi haka, ta zarce haka. To amma a duk cikinsu wani mutum ɗaya ne a cikinsu wanda zai yi kafaɗa da kafaɗa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waliyansu karankaf, ko tabi'ai da suka zo baya har zuwa kan Imamu Ahmad, a cikin waɗannan waliyan waye ne zai yi kafaɗa da kafaɗa da su? Babu. Amma sai ka zo ka samu sai su nuna maka cewa waɗannan waliyan su kansu ma sun kai su lamunce su ba da aljanna. Aljanna ta koma abun wasa. Wani kawai zai zauna kawai ya ce maka shi fa an ce wane yana ta da shehinsa, wane ya ba da aljanna, shi ma duk wanda ya zo shi ma ya ba shi aljanna. Wannan kaga wasu bidiyoyi ne da kai tsaye suna raba mutum da musulunci. Domin an ce an baka aljanna, to wani aiki zaka ci gaba da yi? Ai ya faru a zamanin sahabbai. Annabi sallama ya ce ma Mu'adhu dan Jabal, in ba na manta ba, menene hakkin Allah akan bayi? Menene hakkin bayi akan Allah? Yace Allah da manzansa su suka fi sani. Yace hakkin Allah akan bayi azaba ma kowa ba matuƙar bai ma Allah shirka ba. Kaga ba a yi maganar sabo ba.
Da ya ji daɗin maganan, kuma da ni da kai wannan kalma ai tana da girma, tana da daɗi a cikin kunnuwanmu. A ce in dai baka yi ma Allah shirka ba, Allah ba zai maka azaba ba. Wajen 'yan sanda ko sojoji ko waye in an kai ka, ba wai wani abu kake tsoro ba, kada a ce a ci maka mutunci kake tsoro. To akwai cin mutunci yafi cin mutuncin da Allah zai sa mala'iku su maka? Akwai wani cin mutunci da ya kai wannan? Bal ba cin mutunci ba ne na Allah subhanahu wataala, hukunci ne bisa me bil muqabil na abin da kai. To amma ai akwai abun tsoro a ciki, akwai abun tsoro. To sai Annabi sallama ya ce amma duk da haka in dai baka yi shirka ba, Allah ba zai maka azaba ba. Jin daɗin maganar sai ya ce ba za mu yi ma albishir wa mutane ba, mu gaya musu cewa ku daure iya abin da za ku kiyaye shirka. Annabi sallama ya ce a la tubashshirhum fayattakilu, kada ka musu albishir sai ji su shashi abin da su shantake, sai su shantake. Ka duba fa yanzu mutum azaba ake yi, azaba ne fa yi ji daɗi ya ce zai gaya ma sauran mutane, amma wani kawai ƙato ya zai ce maka ya ma baka aljanna, ba ma batun azaba. Wanda ya baka aljanna akwai wanda batun azaba ma ciki. Kai da kake neman daman wajen kake nema, to yanzu an ce an baka. Ko kana sallah ko baka sallah, in dai baka taɓa zagin shehi wani ba, kai ka ji. Wai kawai sharaɗin shine kawai kai baka zage shi ba. To irin waɗannan bidiyoyin ne fa shi yasa malamai suke kausasawa don a nuna wa mutane cewa wallahi al'azim aljannan nan ba wanda ya isa ya baka ita in ba Allah ba. Duk wanda ya ce zai baka aljanna, na rantse da zatin Allah ƙarya yake yi, ko shi waye wallahi bai sai baka aljanna ba, bai sai baka aljanna ba. Kuma abin da zai tabbatar maka aljanna Allah kaɗai ke bayarwa, lokacin da Annabi sallama ya ba da labari cewa akwai wasu mutane kaza da za su shiga aljanna ba hisabi ba kaza. Ko kashi nan take ya ce ka roƙa mini Allah, ko ba Allah ya ce ba, ka roƙa mini Allah ya san daga cikin su, ya ce kana cikin su. Wani ma sai ya ce ni ma ka sa ni, sai ya ce wane ya riga ka. Inda aljannan ta annabi ne yana bayarwa, akwai yanzu wanda annabi zai hana shi aljanna? Musamman ma sahabban sannan akwai wanda har da annabi ne cewa a riga ka? Wallahi babu shi. Wallahi wanda ba a haife shi ma annabi zai ba shi aljanna, ballantana wanda suka yi rayuwa da shi, suka hana cikin su ci da sha don su ga addinin nan ya zo mana, shine annabi zai gagara ba su aljanna. Amma ya ce wani ya riga ka. To annabi sallama karan kansa baya ba da aljanna, sai dai in an ce an ba ma wani sai ya gaya maka, a ce ya gaya maka an lamunce maka aljanna. Amma yau ne wani kawai zai zo ya ce maka ya lamunce maka aljanna. In ka kalli alwalansa ba mai kyau ba, sallarsa ba mai kyau ba, tufafinsa ba mai kyau ba, baya ta ciki ta ko ciki da waje, kusa ko nesa, baya kama da mai annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Irin wannan ne wai in aka zo ana musu martani sai ga ana surutu. To shi yasa malam yake ya wallafa wannan littafi. Yanzu dai malam ya riga ya gama yanke maka hanzari, ya yanke mun hanzari, tunda ya gaya mana manhaji na ahli sunna wal jama'a, ya gaya mana manhaji. Malam ya yi imani cewa Allah shine kadai abin bauta, ba wanda za a bauta masa in ba shi ba. Ya yadda cewa lallai Allah subhanahu wataala yana da mala'iku, mala'ikun nan kuma babu wanda ya san adadin su in ba Allah ba, kuma suna yin abin da Allah ya ce musu yi, ba sa saba wa Allah. Malam ya yi imani da haka, kuma mun yi imani da haka. Malam ya yarda Allah subhanahu wataala yana da manzanni, wanda waɗannan manzanni wasunsu Allah ya ba su littattafai, annaba daga cikinsu kuma an ce su su ƙarfafi waɗannan manzanni, kuma dukkansu mun yi imani da su, ba mu toge mutum ɗaya muka ce ba mu yarda da shi ba. Kamar yadda wasu masu wata aƙida daga cikin al'umma da suka gabace mu, su suna da wannan, annabi wane za su ce su ba su yarda da shi ba, mala'ika wane su ba su yarda da shi ba. To mu da annabawan Allah da mala'ikun Allah dukkansu mun yi imani da su. Kuma aƙidar malam kenan da rubuta a cikin littafinsa. Kuma malam ya yarda ya yi imani cewa Allah subhanahu wataala yana da littattafai, littattafan sannan wanda ya saukar a sama maganarsa ce ba halitta ba ne. Wanda aka jirkiɗa wannan dama Allah subhanahu wataala bai alƙawarin zai ba da kariya ma littafin ba, amma musamman Qur'ani Allah alƙawari zai ba shi kariya daga farkonsa zuwa ƙarshensa, babu ragi babu ƙari. Saɓanin 'yan Shi'a Wanda shi a daman addini ne daban, ba musulunci ba ne. Su suna ganin Qur'anin kamar yadda wani a baki ya ce bai wuce kaso 5 ba ne suka yarda da shi a Qur'anin mun nan. An yi rashi a Isha, abin menene, Kibla FM. A Kibla FM aka sa shi. Yace Qur'anin da yake hannun mun nan bai wuce kaso 5 ba ne kawai daidai, amma su a gurin sa 95 na Qur'anin mu duk ba su yarda da shi ba. To mu kuma muka ce 100% Qur'anin mu shine Annabi sallama ya zo mana da shi daga Allah subhanahu wataala. Haka malam ya faɗa, yayi imani da shi. Malam yayi imani akwai ranar lahira, ranar da za a tada halittu a ba su sakamako na ayyukansu, wanda ya aikin alkhairi a bashi alkhairi, wanda ya na sharri a bashi sharri. Sa'an nan malam ya yarda akwai kaddara ta alkhairi da sharri. Duk waɗannan aƙidu ne na magabatan ƙwarai, kamar yadda magabata sun yarda cewa annabi ne kaɗai baya kuskure, duk wani wanda yake taka ban ƙasa mai kuskure ne, shine kaɗai baya kuskure. Kuma sun yadda sun yi imani cewa duk wanda ya kuskure za a yi gyaran kuskurensa ta hanyar martani. Waɗannan aƙidu ne, manhaji ne wanda malam yake kansu kuma yake ƙara bayani wa mutane, kamar duk malaman sanin sun su haka suke yi, haka suke yi. Ta haka ba wai batu ne na cin mutunci ko zubar da mutunci ko wani abu ba, a'a, ɗabi'ar mutum ne wai shi yau in ka zo ka yi gyara wa malaminsa ka ce malaminsa mutunci, in kuma ka ce ya kawo kalma ɗaya na zagi bai isa ya kawo ba, bai isa ya kawo ba. Allah ya datar da mu. Shine malam ya ci gaba da cewa sun yi haka, sun lamunce ma kansu sha wannan wahalhalu ba dan komai ba sai dan a tsaftace maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga barin ƙarya da ƙari da ragi. Kullu zalika i'tiqadan rasikhan minhum. Duk abin da suka yi ɗin nan da aqida ce tasu wanda kuma suka tabbatar da ita a cikin zukatansu, cewa annal kalama fi ruwati wa ghairihim innama huwa wasilatun la ghaya. In kaga suna magana akan masu rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna magana akan su ne a matsayin su na wasila, ba a matsayin su na gaya ba. Ko yawa, su hanya ne wanda za a je a samu magana, ba su ne maganar ba. Duk da aka samu suna da wata ka'ida wanda ta sa musulunci cewa al-ghayatu wai tubarir wasila, ko wannan ka'ida ta sa maƙadar musulunci, wai indi abin da kake so ka cimma da ka cimma shi, to ko ta hanyar haramun ne kawai ka je ka cimma shi. Musulunci ba bai yarda da wannan ba. Yawa, sai dai alwasa'il laha ahkamul maqasid, ahkamul maqasid. Hanyar da zaka bi ka je mu abu, to hukuncin wancan abun shine hukuncin hanya. In har abun wajibi ne, to hanyar da zaka cimma abun shi ma ya zama me? Ya zama wajibi, dole sai ka bi shi. Nan ka'ida haka take. Don haka waɗannan su a matsayinsu na wasa'il ne, hanya ne da za a bi a je a samu magana. Mala ya ce badhilina qusara juhudihim fi tatbiq tilka alqawa'id allati iltazamuha min manhajan lahum fi bayan alhaq. Yake cewa badhilina sun baza, sun yi asalin zagewa su bayar da qusara juhudihim, iya ƙoƙarin su, fi tatbiq tilka alqawa'id, ta wajen su ɗabbaka, su zattar, su aiwatar da, su yi aiki da waɗannan ƙa'idodi allati tazamuha manhajan, wanda suka sama kansu a matsayin tafarki za su bi, lahum fi bayanin haqq, a lokacin da su yi bayanin gaskiya. Shi yasa in dai za a yi bayanin gaskiya, gaskiyan kawai ake kallo, ba wai wani ba. In dai za a yi bayanin gaskiya, kawai gaskiyan ake kallo. Yasa Allah ya ce kawai qulil haqqu min rabbikum, kawai ka'idan kenan, ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku. A lokacin faɗin gaskiya, fa man sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya yadda ya ɗauka yayi imani, wa man sha'a falyakfur, in mutum ya ga dama kuma fa ya kafirci. In kai imani akwai aljanna, in kuma mutum ya kafirce fa inna a'tadna lidh-dhalimin naran.
Kawai azzalimi dan wuta ne. To Allah ya tsare mu da wuta. Walau ala anfusihim, kuma gaskiyan nan ko da a karan kansu ne za su faɗe ta, ko a karan kansu ne za su faɗa, ba za zamanto masu son kai ko masu son zuciya ba, ba za zamanto masu son kai ko masu son zuciya ba. Wallahi suna daka tsantsan, suna da tsoron Allah ta wajen ko su sun yi kuskure su ce eh, kuskure suka yi. Mutane nawa ne a ciki da aka samu, ko da malaman mu yan baya bayan nan, sau nawa da aka samu malami ya kusa ce eh, na yi kuskure akan kaza? Ba sa fitowa suna faɗa, eh, na yi kuskure akan kaza, amma na janye fatawata akan kaza. To dono ahli sunna da aka ga yayi kuskure, a tabbatar masa da abu kuma ya ƙi ƙasa ƙasa, ya ƙi fitowa ya janye, shi ya ce tunda ya faɗa ba zai janye ba, kuma bayan abu ya tabbata kuskure, to ba ahli sunna ba ne, kawai yan ɗan da awan ahli sunna ne. Haka su ko a karan kansu ne. Muqtasirina ala ahad aljawanibi alqadihati fil adalati, sukan takaita ne akan ɓangare ɗaya kawai wanda yake nuna suka akan adala, allati tahummuhum min ghairi tawassu'in, wanda shine kawai su buƙatar su. Bi ma'ana, lokacin da aka ce ganan wani daga cikin ruwat, waye sunansa, wani ne, to da su fara duba adalcinsa, mai adalci ne? Idan aka samu mai adalci ne, ko buƙata ta biya. Yana da kwanya da zai ɗauko magana a Annabi sallama, eh, magana ta riga ta ƙare. Amma a lokacin da suka zo suka samu yana da abun suka, to kawai abun sukan nan ko guda ɗaya ne su ya ratar, ba za su ce sai mun masa tas ba, sai mun tona masa asiri ba, sai mun masa wani, sai mun masa wani ba, ba ruwansu. Ai burin daman a samu abin da zai sa ka tsallake ne, ya kai ka cancanci rawaito hadisin, ba wai burin a tozarta ka ba ne. In mutum na da laifi 10, idan suka samu ɗaya ɗayan nan kawai suke tsayawa su kalla, ba ruwansu da sauran tara. Wannan shine musulunci. Shine ma da ya ce muqtasirina ala ahad aljawanibi, sukan takaita ne a ɓangare guda, alqadiha, wanda yake nuna suka, fil adalati. Idan mutumin an ce adali ne, to sai su duba shin ba abin da zai soki adalcin. In akwai abin da ya soki adalcinsa ko abu ɗaya ne, shikenan sai su takaita a nan, wanda shine abin da dama suka himmantu su tabbatar cewa wane babu suka a kansa. Li ajali hifdhi ad-dini was sunna, suna yin haka ne saboda me? Su ba da kariya ma addinin musulunci, su ba da kariya wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a lokacin da fa suke wannan, ma'a mura'atil haitati fi tajrihi, suna kiyaye abin da zai nuna du wani abu na tausayawa. Alhaita shine ka nuna tausasawa da tausayawa da girmamawa. Suna tsare maka mutuncinka. Waddiqqati fil bahthi, sai kuma sun yi zurfin bincike. In an ce wanan nan ba mutumin ƙwarai ba ne, kawai dan maganan mutum ɗaya ko biyu ba zai sa ba, he sun je har gurin sun bincika sun tabbatar ba mutumin kwaran ba ne. Don wani kawai tsananka zai ce wani ai barawo ne, wani tsananka zai ce wani ai cin riba yake yi, wani ai kaza yake, wani ai kaza yake yi. To daga magana ba za su ɗauka ba, he sun zurfafa bincike. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sai sun nemi bayani sun tabbatar da haka. Wan nazahati fil hukmi, sa'an nan kuma kafin su yi hukunci he an samu annazaha, shine sukan nisanta daga barin dukkanin abin da zai sa su yi rashin adalci. Ba kawai dan sana yana da saɓani da wani ana cewa to wani nan za a bincika sai a wani mutumin banza ne, dan kawai suna fara saɓani. Yanzu duk wanda suke ta zagin Malam Idris, in ka bincika, duk binciken da zaka yi, result ɗin da zaka samu shine suna ɗan saɓani ne kawai. Ko saɓanin nan fa kada ka ɗauka akwai akan wani abu, a'a, shi bisa fahimtarsa yana da dalili akan kaza ba daidai ba ne, sai ya fito ya ce ba daidai ba ne. To wannan wai me yasa da ya ce ba daidai ba ne? Yanzu kamar misali zai ce maka ƙungiya haramun ne. To wai dan ya ce maka ƙungiya haramun ne, to wai dan ƙungiya shi yanzu ya samu dalili da hujja ne ya faɗa da Malam Idris. Ba fa wai dan ya zo ya karanto wani hadisi, hadisin da ba daidai ba, ko kuma ya ce ayi aiki kaza, aikin an bincika ba daidai ba, ba fa haka ba ne. Wallahi duk wanda suka cutar da shi ɗin nan irin wannan sabanin ne, irin wannan sabanin ne. Shi yasa tun daga nan ma zaka fahimci Ka sa kafan hagu ka yi ƙwallo da ƙungiya kawai. Yawa, ka yi bol da ita, saboda ran babu ita. Abinda babu shi daman kawai wuce shi ake yi, a ɗauki abin da yake nan. Wallahi malam ya sha wahala sakamakon saɓani na irin wannan ƙungiyoyin, sharrinsu da makirce-makircensu. In kuma an ce ƙungiya ita ne take ake nuni zuwa gare ta, ba wai kuma duk wanda suke cikinta wai mutanen banza ba ne, ba haka ba ne. Balla ka samu wani ma yana ciki amma yana tare da da'awar, suna nan da yawa. Shi malam yana mu'amala da su, ya san su. Amma kuma aka zo tun da a ƙarƙashin ƙungiya ake, dole ka soki ƙungiyar ai. Shi yasa shi ma in ya zo ƙungiya yake soka. Ba zai ce wai dukkan mutanen da suke cikin ƙungiya mutanen banza ba ne, ba haka ba ne. A'a. Yana mu'amala da su, yana ƙaddara su, yakan je gaida marasa lafiyarsu, yakan je ta'aziyyar mamatansu. Sukan haɗu su yi mu'amala na kasuwanci, na ziyara, na zumunci da wasunsu waɗanda ba su ɗauka cewa saɓani ya kai mu a cutar da shi ba. Amma akwai wanda iya fatashinsu shine su ga baya numfashi. Iya fatashinsu kenan. Kuma cikin ƙungiyar fa ba su da wani abu kamar yau a ce yau Malam Idris baya numfashi. Shi su kenan sun abun nan. Sun yi riba kenan haka? A ce yau Malam ya rasu, sun yi riba? Wallahi sun faɗi. Wallahi, saboda akwai abubuwan da wallahi kare musuluncin ne, wallahi irinsu ne kaɗai za su iya fitowa su faɗa. Shi wancan bai sai fito ya faɗa ba. Wallahi bai sai fito ya faɗa ba. Wallahi yana faɗa a bakin aikinsa. Yana faɗa abincinsa ya ƙare, tun da shi ya ɗauka mutum ne yake ba da abinci, ba Allah ba ne. Kuma shi bai dai wahala ba fa. Shi yasa duk gwamnati in ta zo, to suna tare da wannan gwamnatin. Kai ka san ƙarya ne wannan ai. Dole akwai wanda kake so, akwai wanda baka so ba. Yawa. Mu yanzu kamar mu, in da ka sa aka yanka mu, ai ba da mu yi wannan gwamnatin ba. In dai ko da ka sa aka yanka ba, kuma cewa muka yi wai kai kada ka yi ba. Ha, mu akwai wanda da ka sa muna so. Akwai wanda aka sa muna so, kuma ba wai kawai fa, ba wai fa mujarrad kawai dan an yi, an cutar ko an yi gaba da malamin mu ba. A'a, muna da wasu dalilan mu. Muna da wasu dalilan mu. Daga cikin dalilan mu shine duk gwamnati za su ta mara ma bid'a baya, ta ce dan bid'a shine mutum. Ahli sunna kai ba mutum ba ne, ba ruwanmu da wannan gwamnatin. Ko ka cutar da malami ko baka cutar da shi ba, saboda ai priority na addinin mu yafi na abu na shakhsiyya. Yawa. Balantana kuma a ce biyu sun haɗu. An zo an fifita ‘yan bid'a akan ahli sunna, kuma aka zo still aka cutar da wanda shi kuma yake ba ma sunnan kariya. Wannan mu aƙidar mu ce, kuma malamin mu Allah ya saka mai da alkhairi ya ba da gudumawa ta wajen zaman lafiya, ba ma a Bauchi ba, ƙasan nan baki ɗaya. Allah ya saka mai da alkhairi. Haka duk wanda muka san cewa na farko ba ɗan bid'a ba ne, kamar yadda su ma sun sarraha suka ce da su zaɓi ɗan izala gwara zaɓi arni. Mu kuma muna cewa da mu zaɓi ɗan bid'a gwara mu zaɓi ahli sunna. To in zai ga ɗan bid'a misali, ko ɗan izala ne tsaya, gwara mu zaɓi ɗan izala akan mu zaɓi ɗan bid'a. Ba haka ba ne yaran ma? Yawa. In dai ga ɗan izala ga ɗan bid'a, to kada ma ka ce da ka yi tsammanin za mu zaɓi ɗan bid'an nan, ko ɗan bid'an nan ko shi ya haife mu ba za mu zaɓe shi ba wallahi. Wannan wanda muke ganin shi ahlus sunnan ne, shi kawai za mu zaɓa. Tunda kun ce kuma za ku zaɓi, da ku zaɓi ɗan izala gwara ku zaɓi arne, mu kuma da mu zaɓi arne ko ɗan bid'a gwara mu zaɓi ɗan izala. Aka kowa ya sabanta katin zaɓensa. Bayan ya sabanta katin zaɓensa, ya shiga zuciyarsa ya san cewa Allah zai tambaye shi wani shugaba ka zaɓa. Duran da ka yaudari kanka, wai kai za ka yi zaɓe ne ba don wanda zai kare maka mutuncin addininka Aƙidarka, ranka, mutuncinka, dukiyarka, iyalanka ba, wai za ka zaɓa ne saboda kusancinsa ko kuma saboda abin da yake baka, to ka yi asara. Kamar yadda kuma ka yaudari kanka ko kai waye ka ce wai kai ba za ka yi zaɓe ba ko kuma ba za ka yi siyasa ba. Wannan ma yaudaran kai ne. A ka yaudari kanka. A Najeriya ka ce ba za ka yi zaɓe ba, a Najeriya ba za ka yi siyasa ba, ka yi zaɓen ma kenan ana gwara ma wato a hakan ne ake ɗan samun sassauci ta wasu ɓangaren abubuwa. Suna ɗan tsoron ku in kaza, shi yasa idan a kawo ka'ida ta cewa ba za a ba da taimako ba sai kun yadda za a yi auren jinsi, to ƴan majalisu sun san cewa suna da wanda suka zaɓe su, sai su ce a'a, su ma ba su yadda ba. Amma bilalazi da yawansu ba wai dan aƙidar su ce ba, a'a, dan tsoron ku ne, dan tsoron masu zaɓe ne kawai. Haka mu sai mun tabbatar da nagartanka. Zaɓe, siyasa dole za mu yi dai mun mutu, amma in ba mutu ba muna da rai muka kai lokacin, iya dabaran da za mu yi da ƙarfinmu da abin da Allah ya ba mu don mu ga cewa ɗan bid'a bai mulke mu ba, don mu ga cewa mushriki bai mulke mu ba, sai mun yi shi. Wanda yake managarci shi za mu roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi. Saboda irin wannan shine zai sa a samu kariya ta ɓangaren aƙida, kariya ta ɓangaren sunna. Wal adabi fi naqd rijali, idan suka zo suna sa ladabi ta wajen naƙadi ma mazajen hadisi ko kuma malaman da suke ɗauko ilimi, sukan yi musu naƙadi bisa ladabi. Ladabi shine sukan yadda cewa in malaman ne suka yadda cewa malaman ne, yawa. Amma ba da bayan da cewa malami ne kuma ka zo ka ce a wani ba kawai jahili ne kawai kaza waye. Wani ma za ka samu zai karantar da kai shekara 20 masu zuwa, in ka zo kai condemning ɗinsa, in dai ba wai aƙida ya rasa ba, wanda ya rasa aƙida ka ai jahili ne, ko me ya haddace, ko me haddace shi jahili ne. Yawa. Wa ay yakuna bi amanatin wa ikhlas, in sun zo naƙadin sukan yi shi bisa amana da kuma tsarkin niyya. Wannan abubuwa guda biyu suna da muhimmanci a rayuwarmu, shine ka sa adalci da amana, sa'annan kuma ka sa tsarkin niyya. Duk abin da aka yi shi ba don Allah ba, aikin banza kake ko kai waye. Duk abin da zaka sa rashin amana, ka sa ha'inci, aikin banza kake ko kai waye, musamman ma kuma a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci ba zai taɓa karɓar wannan abun ba. Al'amru alladhi yuqawwi imanana bi'tidalihim wa tajarrudihim wa istiqamatihim fi nusihim lil muslimina, wanda wannan shi ke ƙara ƙara ƙarfa mana gwiwa a lokacin da kashewa yake, suke sanya adalci, suke wofanta daga barin duk wani cin mutunci, suke samun rusuhi, su tabbatu kafansu ya tsaya daram a lokacin da za su yi nasiha wa duk wani musulmi. Muna daga cikin aƙidar mu muka yadda da wannan aƙida cewa za ka yi nasiha ma kowa, kowa za a mai nasiha idan yayi ba daidai ba. A karan farko idan ka samu ƙofa, in shugaba ne ka masa asirrance, aƙidar mu kenan. In baka samu ƙofa ba kuma kaga barna yake yi, kuma barnan nan a fili yake, ka fito fili ka faɗa. Wannan aƙidar mu kenan mu kuma kai muke. Wal muhafazati ala qawa'id ad-din, a lokacin da suke wannan naƙadi suna kiyaye duk wata ka'ida ta addini. In dai addini ga ka'ida addini, to sukan bi wannan ka'ida. Adalan ko kuma amalan, amin amalan bi qawlihi ta'ala, saboda aiki da faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, in za ku yi magana ku faɗi magana madaidaiciya, matsakaiciya. Idan kuka yi haka, yuslih lakum a'malakum, zai inganta muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Abu guda biyu zaka samu, zaka samu salahatul a'mal ko kuma salahul a'mal, ingancin aiki, ai Allah zai karɓa, kuma kurakuranka a lokacin aikin zai maka gafarar su. Wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya da'a da biyayya wa Allah da manzansa, faqad faza fawzan aziman. Lokaci ne aka ba mu? Okay. Hakika ya rabauta rabauta mai girma. To a nan gurin sai malam ya ce Fa fil ayati dalilun ala wujubil hirsi ala isabati sawab. Wannan aya tana nuna mana akwai kwadaitarwa kenan na a kullun ka dinga ƙoƙarin dacewa da daidai. Duk abin da zaka yi, ka tabbatar kana ƙoƙarin dacewa da daidai. Ko menene? Ko me zaka yi? Wa yadkhulu fil qawli sadidi, yakan kuma shiga cikin wannan wa qulu qawlan sadidan ɗin nan da Allah ya faɗa. Yakan iya shiga shine al-kalamu al-mutadamminu lin-nushi wat-tanbih. Duk wani magana da zai nuna nasiha da kuma faɗakarwa, to shi ma na cikin alqawlu sadid. In kaga na yi abu ba daidai ba, kamar nasiha. In kaga wani abu zan yi wanda zan dan ba shi ya kamata ba, kai ka nabbaha ni, ka ce ga abu kaza ya kamata kai. Ya shiga qaulus sadid, alqaulus sadid. Ba lokacin da kuma ni ka mun nasiha ko ka mun gyara ko ka nabbaha ni, to in san cewa umarnin Allah kai ka bi, ni kuma wajibi na ne ɗauki wannan abu. Shine mala ya ce ya shiga ciki an-nus wa tanbihu bima huwa al-aslah, da abin da shine yafi zama mafi maslaha, wal isharatu ila kulli tariqin, da ma nusantarwa zuwa ga duk wata hanya, yusilu ila sawab, da zai kai mutum zuwa ga daidai, yana cikin alqaulus sadid. Wal iltimasu aw waltimasu kulli wasilatin, kai da ma bincike da nema da duk wata hanya, tu'inu ala zalika ko alaihi, wanda za ta taimake ka zuwa ga dacewa da daidai, to yana daga cikin alqaulus sadid. Kama yashmalu linal kalami, kamar a ta ɗaya ɓangaren ma kuma ya ƙunshi mai tausasa harshe, linul kalam, ka sassauta magana, wa lutfihi, ka sassauta shi, ka tausasa shi, fi mukhatabatil anam, a lokacin da kake magana da sauran halittu, fi maidanin nushi wal i'lami wad da'wati wat ta'lim. In kana magana da mutane a fage na nasiha da karantarwa da kira da kuma abun nan, duk a wannan fage ana so me ka ringa saukin harshe. Yasa Allah subhanahu wataala yake ga annabi, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da zaka zama mai kaushi, mai tsanani, kana kausasa zuciyarka, akwai ke ƙasa, maganganunka akwai zafi musabbanka, da sai dai wata ranka waye gari kaga sabon da sun watse. Haka Allah ce fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. In sun maka abu suka nemi yafiya, ka yafe musu, ka kuma nema musu Allah gafara. In kuma kaga suna buƙatar shawari, ka ba su shawari ko su su baka shawari, ka nemi shawarin su a cikin lamurra. To wannan ya ƙunshi wannan. To amma ba fa kawai kawai dan an ce ka sauta hace shikenan wai du a kowane fage ka zo kana lallabi kana shashafa mai ba. Ba haka ake nufi ba. Kama ya tanawalu, kamar yadda kuma a lokaci guda ya ƙunshi alqaulus sadid. In an ce magana madaidaiciya, shine az-zajara wat-tabkita wal ghilzata fi maidan at-tahdhiri mimman jahara bi bid'atihi wa da'a ilaiha, kai wa nafaha anha. Haka nan ya shiga alqaulus sadid, shine az-zajara, tsawatarwa, wat-tabkita, da kuma a sa dole sai kayi shiru, wal ghilza, da kausasawa, fi maidanin at-tahdhiri, a fage wanda ake so a hazzara mutane daga barna ko fitinan wani masharranci. Ana so a nuna musu wane fa mabarnaci ne, sai ka fahimci cewa idan ka fito kana yin sassauci ba da su fahimci hatsarin abun ba, to sai ka fito ka kausasa harshe, ka tsananta magana, musamman ma mimman jahara bi bid'atihi, wanda ya bayyana bid'arsa a fili, ya fito a fili ya bayyana bid'arsa, ya ce maka ai maulidi wanda ba sa yin sa ba ma masoya annabi ba ne, makiya ma annabi ne, ai kaga ma salatul fati ta fi kowace salati ma daraja da falala, ai kaga da waye waye, duk waɗannan bidiyoyin ya fito ya bayyana su. To wannan dole idan ka zo nasiha wa mutane, da ka hazzara mutane sosai, ka ja kunnuwan mutane, Ka nuna musu cewa bin waɗannan fa halaka ne, waɗannan fa mutanen halakakku ne, kada ka yadda ka bi su, halakakku ne. Ka tsaya ka bi sunna kawai, kada ka bi waɗannan mabarnatan mutane burage ɓerayen, saboda ɓarnan da suke yi bai gaza ɓarnan ɓera ma abinci ba, bal ma ɓarnan safi ta ɓera wanda zai raba ka da addininka. Ai gwara ɓera ya cinye maka abincinka tas da ka bari ya zo ya cinye maka addininka. Wada'a ilaiha, yayi kira zuwa ga bid'arsa, wa nafaha anha, yama ya ta bata kariya, yana ta ƙoƙarin ya ba mu bid'ar kariya, wai shi sai ya kare bid'ar. Sai dai a kullun kana abu don Allah, Allah zai zo bayyanar da abun. Ba shi malam yayi ta yi ba cewa annabi ba da haske aka halicce shi ba, annabi halitta ne kamar halittan Allah. Suna cewa ƙarya ne, duk wanda ya ce annabi ba da tashi a ce ba kafiri ne, kaza kaza. Sai gashi sun ɗauko wanda ya zo ya yi biji-biji da su, ya niƙa su, ya markaɗe su, ya tankaɗe su. Allah kamun Allah kenan. Su suna ganin sun ɗauko wani mufti, mufti ne fa, mufti ne fa. Yanzu kai ka ce mu bar maganar mufti mu ɗauki maganar wani almajiri, kai ce ga mufti. Ai ko a shi'a ne ko a ɗariƙa ne aka ce wani mufti ne, wani kuma aka ce muridi ne, ai ba za mu ɗauki maganar muridi mu muftinka ba. Tunda mufti ya ce mana annabi halitta ne kamar mutane, bambancin su kawai wahayi. Kuma a dama maganar Allah ya faɗa ai, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Bambancin kenan, mutum ne yanda kowa yake mutum, ba kuma an ce maka wai daraja ba. Mutane ma wasu kuma suka fi wasu daraja. Ai baka saka cewa darajan ka da wani ba. Kai ma a mutane, normal mutane ma wani ma ya san wani ya fi shi. Dama ya ba wannan batun ake ba. Ballantana kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda Allah ya turo shi, ai Allah kawai da aka cire. Duba wanda in ka cire Allah babu wanda annabi bai take shi ya shanye shi ba a daraja da ɗaukaka da falala da koma menene. Haka ana batun mutuntaka, ana batun mutuntaka, wa mutum ne? Eh, mutum ne kawai, mutum da ake yi kenan. Kun ce ba haka ba ne, kun ce haske ne. To farfesun su ya ce wai yayi me shi ya magana ne? Farfesun su bai magana ba tukunna. Ba yawanci ba mu cika amsawa ba ne sai in sati, kuma satin ta kewa ba a tana mana. To, wai hukuncin wanda ya ba da kuɗi aka ba shi appointment ko ya sayi aikin gwamnati haramun ne mana. Kaulan wahidan kawai. Kaulan wahidan, ai ba saya ake ba, cancanta ne. Duk abin da ake sai an ce cancanta ne kawai, cancanta ake bi. Eh, in kaga an ce mutum wane ya saya, in abu na sayarwa ne, in ka saya ai dama sayarwa ake yi, halal ne wannan. Yawa, kasuwanci halal ne. Shi kuma abin da ya shafi amana cancanta ne. To aikin gwamnati ai amana ne. Yawa. Haka wanda ya sayi aikin gwamnati ko sai appointment haramun ne. Sai je ta istighfari. Abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya mana gafara. Dan uwanmu, abokinmu, wanda muna jin ɗumin jikinsa yana jin namu, an raba mu da shi wajen wata ɗaya da wani abu, Malam Yusuf. Muna roƙon Allah ta'ala ya fito mana da shi. Allah ta'ala ya fito mana da shi. Allah ya bashi ƙarfin zuciya na juriya a zama a wannan waje. Duk wanda ya zauna a prison to ya san suna daga cikin kwanaki precious kwanakinsa wanda sun fi kowace kwanaki tsafta. Saboda baka kallon waya, ba za ka shiga da shi ba, ba ka kalli mace ba, ba aikin haramun da za ka yi, daga masallaci sai lazimi sai karatun Qur'ani sai bacci. Kaga ai suna daga cikin mafiya tsaftan kwanaki. Duk da dai cewa guri ne akwai gurba, a ce wanda ka saba ganin su baka ganin su, shine kawai. Yawa, da haka muna roƙon Allah ya fito mana da shi cikin aminci. Duk wani wanda yake bibiyansa da shari da ma ƴan uwanmu da ma mu gabaki ɗayan mu, Ubangiji Allah ya mayar masa da sharrin sa kansa. Da awa dai ba za mu batta ba, insha Allahu muna kanta. Ƴan uwanmu kuma da suka samu zamiya suke ta koma suna rushe abubuwan da suka faɗa da, muna roƙon Allah shirye su.
Domin su mutane ne, ba mala'iku ba ne. Ba za mu ce ba za su yi kuskure ba, amma ganganci ne kuma a maka nasiha kuma ka ƙi dawowa. Yawa, amma an kai kuskure a karan farko, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dawo da su kan hanya, su fahimci cewa waɗannan ba abin da za su baka in Allah bai baka ba. In Allah bai ce za ka yi arziki ba, waɗannan ba su isa su azurta ka ba. In kuma Allah ya ce za ka yi arziki, ko sun kyamace ka ko sun ƙi ka, sai ka yi. Da haka kada ka ce za ka bi waɗannan 'yan siyasa. Musamman ma ni fa na fi tsanan wanda fi yi gaba da malami na sama da wanda ya gaba da mahaifina, wallahi. Wallahi, saboda malami na addini, abin nan aljanna kawai yake nuna mu. Mahaifi zai iya haihuwanka kuma raba gari da shi. To mutane nawa ne iyayensu suka haife su, iyayen suka koma ruwa ko su suka koma ruwa? Kenan ana rabuwa. Amma malamin ka da yake karantar da kai sunna, wallahi ta'ala ba ƙaramin mutum ba ne. Yawa, haka bayan da kai gaba da malami na in soka ko kuma in bi abin da ɗinka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni dai ko ba zan yi abin da cutar da kai ba. Shine kawai. In abin na san cutarwa ne gare ka, ba zan yi ba. Amma in ba cutarwa ba ne, a ni ba zan so ka ba. Kawai sai dai in kana musulunci in so musuluncin da kake yi. Haka muna roƙon Allah, ƴan uwanmu da suke samun wannan zamiyan, Allah ya dawo da su kan tafarki. In ka ce wai yau kai za ka zama ɗan siyasa, irin wannan siyasan, ba wai ɗan siyasan za ka gaya mutane a zaɓi wane bisa cancanta ba, kuma kai ba tare da ka shiga cikin mutanen nan ba, ba a shiga cikinsu a zauna. Yawa, ba a shiga cikinsu. Kawai kana gefe, ka gaya mutane wane ga irin nagartansa. In sun ga ya cancanta su zaɓe shi, in ba su ga ya cancanta ba kawai su bar shi, babu wani abun nan. Amma ka je kana tallan su, kai, wannan akwai hatsari a ciki. Wallahi kana tallan ɗan siyasa, kuma ɗan siyasan da kai ka san ba sunna yake karewa ba, ko ma yana kare sunnan, wata sunnan ce yake karewa, ba wai duka sunna yake karewa ba. Akwai ɓangaranci a ciki. Kai yanzu ka duba masallacin nan, duk abin da ka gani, Malam Idris shi yayi abinsa da kuma ku wanda kuke taimakawa. Amma duk masallatan da ka gaya masallaci ɗaya na ƙungiya wanda gwamnatin nan bata gyara ba. A gaya mana guda ɗaya. Ba masallacin da ba su gyara ba, amma masallacin nan har yanzu fa masallacin mu fulo ne, tsohon Old Testament fulo. Duk masallatayen nan tiles ake sa musu. Amma masallacin mu har yanzu fulo ne. Har yanzu wannan kafet ɗin ne. Ka duba fentin da ake yi. Sauran masallatai duk. Mu wai ka zo ka ce wai za ka je kana, to me amfanin tallanka? Me amfanin tallata shi da kake? Me amfanin bashi kariya da kake yi? Bai da amfani. Bai da amfani. Haka Allah ya da mana da su, muna son su, saboda ko ba komai wata rana sun zauna tare da malaminmu, malaminmu ya yi magana da su, sun yi magana da shi. Mu wanda har kai mu'amala da malaminmu, to muna ganin shi kaman kana da wani abu na kima gaskiya. Don haka gaskiya muna roƙon Allah ya dawo mana da waɗannan mutane. Muna son su, ba ma ƙin su. Amma ba su dawo ba kuma to, duk wani abin da su yi dan ya zama cutarwa ga nan gurin, Allah ta'ala kada ya ba su nasara. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.